Waye gagar misali, mai kowa mai komai, mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Mutanen da suke cikin ɗimuwa da yawa, in ka gansu ai zaka ce gaba ɗaya ba su da hankali. Da mai hankalin da marar hankalin bambancin su kalilan ne.
Aka ɗaura auren aka kai ni gida, kwana na ɗaya da wuni ɗaya na bar gida na gudu.
Yaushe ɗan Najeriya zai zama mai hankali yana cikin wannan halin? Kaga muna duk a firgice muke.
Ta kira ni ƙarfe 9:30 na dare, take ce mun gata ta zo Gargai. Sai nake ce mata kwana 2 da ɗaurin auren ki kice kin zo Gargai.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai shi zai yaye mana kallabin shirin daga bakin Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnati da ta gina titi a ƙaramar hukumar Minjibir wanda zai ratsa ta garin Bagudu zuwa Damau ya kuma ƙarƙare a cikin garin na Minjibir. A zaman majalisar na Talatar nan ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Honorable Ismail Falgore, ta kuma sake buƙatar gwamnatin jihar Kano da ta sabunta wata babbar hanyar da ta ratsa garuruwan Makoɗa da Ɗanbatta, biyo bayan wani ƙudurin gaggawa da 'yan majalisun da suke wakiltar ƙananun hukumomin guda biyu suka gabatar, wanda ya samu amincewar zauren majalisar. A nan kuma zauren majalisar malaman ƙasar nan ne ya yi Allah wadai da hare-haren yaƙi da ƙasar Isra'il take kaiwa Falastin. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren zauren Bashir Adamu Aliyu ta rawaito cewa zauren ya kuma buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ma kuma sauran hukumomi da ƙungiyoyi masu ruwa da tsaki da su haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda don kawo ƙarshen kisan gillar da Isra'il ɗin take yi wa fararen hula a Falastin. Haka kuma zauren ya yi na'am da ƙoƙarin ƙasashen Saudiya da Jordan da Kuwait da Toki da ma dukkanin sauran ƙasashen da su ma suka yi Allah wadai da har-haren. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki daga sashin labarai.
Da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yanayin tsadan man fetur da halin da al'umma suke ciki, daga bakin jakadiya Aisha Tukur Fagam.
Saƙonmu na farko cewa yake, Salam Baba Suda, gaskiya ana cikin wani hali, sai dai Allah ya fitar da mu daga cikin wannan hali. Daga Zainab Umar Faki, Allah ya hore mana abin siyan man fetur ɗin, amma gaskiya talakawa na karɓar kebura a ƙasar nan. Daga Marwan Jega, tabbas gidajen mai dama sun ƙara farashi, wasu kuma sun kulle gidajen man su. Mu dai Allah ya hore abin da za mu siya, in ji saƙon Jabir AS Fulani. Baba Suda, ya kamata gwamnati ta kama duk gidajen man da suka ƙara kuɗi, don hakan ne zai sa su sauko da man. Daga Malam Mai Shago unguwar Sani Kila. Shi kuwa saƙon Dr. Yusuf Ibrahim Sabuwar Gandu ko cewa ya, to mu dai wannan rayuwa Allah ya mana afuwa. Baba Suda, wai ɗan Najeriya ya ake so yayi ne, amma Allah yana madakata, an yi ma wahalar canjin kuɗi mata ƙare, Allah ya dafa mana. Daga Abban Rabe Kanwa. Salam Baba Suda, tabɗi jam, Allah ya yi mana ɗauki don darajar Annabi da Alƙur'ani, in ji saƙon Hajiya Husna Zaria. Baba Suda, wannan lamarin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce masu gidan mai sai ta ƙara farashi, Allah ya fitar da mu daga wannan ƙangi. Saƙo daga Okasha Rabi'u Kibiya.
An gaida Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana abu ne da ya kamata kowa ya gyara zama domin ya shafe shi kai tsaye ma kuwa, domin kuwa hankalinmu haƙƙinmu. Na san mai sauraro yanzu ka ce me kuma Suda yake so ya ce, duk da dai ya san Suda akwai surutu da kuma leƙe-leƙe, kuma in dai ya hango ɗin dai sai ya fesar. E mana, batu ne na ranar lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya wanda ya kamata da ni da kai da ku da su da ita duk musan lafiyar ƙwaƙwalwarmu, saboda yanayin rayuwa, saboda rashin sanin hakan yana iya jawo a wasu lokuta gagara ana kallon tsakanin al'umma. A shekarar 1292 wata ƙungiyar ƙwaƙwalwa ta ga ya kamata a fara bikin ranar domin a sanar da al'umma mahimmancin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa don inganta ilimi, wayar da kan jama'a da kuma aiwatar da ayyuka da ke inganta kare lafiyar ƙwaƙwalwa ko a matsayin 'yancin ɗan adam na duniya.
Turƙashi. Abubuwa da dama mutane ke yi wajen taɓa lafiyar ƙwaƙwalwar wanda suke tare da su. Bari dai mu fara jin wai sun ma san ana duba lafiyar ƙwaƙwalwar? Jakadun Suda Umar Mustapha Kabara da Khadija Usman Getso da Zainab Garba Bawa Usaina Abubakar Musa sun tattaro ra'ayoyin mutane daban-daban. Shin sun san da ranar kuma suna zuwa domin duba lafiyar kwakwalensu?
Gaskiya ban san yau ne ranar da kwakwale ba, sabida ba ma bibiya, sabida mun san masu lafiya ne.
Ta yaya kai ka san kana da lafiya?
Sabida ina yin abu ne na masu hankali, in an bani abu kuma ina yin sa daidai bakin gwargwado.
Kwarai, na ji ana faɗa a rediyo yau ne.
To kina zuwa asibiti domin a duba lafiyar kwakwalwar taki?
Gaskiya ba na zuwa, da yake ba mu daɗe nan ba.
Wallahi ban san ana yi ba.
To kin taɓa zuwa asibiti domin a duba miki lafiya?
Gaskiya ban taɓa zuwa ba.
Eh, na sani.
To kana ziyartar asibiti domin duba lafiyar kwakwalwar taka?
Gaskiya ba na yi, a da ne dai, kuma alhamdulillah lafiya lau.
Gaskiya ba mu da labari, sai yanzu muke ji da ka zo kake mana bayani.
Tabbas kun yi ƙoƙari sosai, Allah ya ƙare mu da lafiya. To su kuwa a nasu ɓangaren wasu mutane cewa suka yi, ai matsin rayuwa ma kawai ba zai bari a gane masu taɓin hankalin ba ko akasin haka.
Ni na san yau ne ranar lafiya ta ƙwaƙwalwa ta duniya, to amma mutanen da suke cikin ɗimuwa da yawa in ka gansu ai zaka ce gaba ɗaya ba su da hankali. Saboda a halin da ake ciki yanzu da mai hankalin da marar hankalin bambancin su kalilan ne.
Talakan Najeriya 99% a cikin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa yake, sun da yunwa yake ji, abinci ma ya gagara talaka, wa yake tunanin lafiyar ƙwaƙwalwa? Ina lafiya ciki bai ɗauka ba, ya zai lissafi ya yiwu? Ai sai dai Allah ya sauke kawai. Ka samu ma ka ci abinci ba, ina kake magana zuwa wani asibiti? A inda ba ji kai malaria ta je 100% ba kai ba zuwa wani asibiti, talaka ne ba.
Ina dai zuwa domin duba lafiyar jiki da ɗan abubuwan da ba za a rasa ba, mutum a ɗan mai ko bugun zuciya ko tafiyar jini ko waye, amma dai ba wai ina zuwa akan duba lafiyar ƙwaƙwalwa ko wani makamancin haka.
Ban san da ita ba gaskiya.
To shin kana zuwa asibiti domin duba lafiyarka ta ƙwaƙwalwa?
Ai bana zuwa, dalili na guda ɗaya. Yaushe ɗan Najeriya zai zama mai hankali yana cikin wannan halin? Kaga muna duk a firgice muke. Ni kaina na san ban da lafiyar ƙwaƙwalwa. A faɗa wa duniya wannan.
Gaskiya bisa billahi majority muna fama da matsalar ƙwaƙwalwa, saboda irin kunci da ya kakatutu a zukatan jama'a da matsalar tsadar rayuwar nan da ake fama da shi na ɓangaren kayan masarufi.
Wasu lokutan dai mutane kan tunzura waɗanda suke tare da su, misali mutum ya yi gayu a ce ai duk unguwar nan babu kamar ka, ko kuma haka kawai an gama tana ɗan tsaftarta sai ka ji an fara zuzutawa wai ai ke ce sarauniyar kyawawan duniya. Shi kenan fa sai ka ga tun tana kwalliya irin wadda ake sha'awa, daga bisani kuma sai ka ga an ɗauko wata kalar kwalliyar daban, wai duk a burinta ta cika wancan matsayin da ake kiranta da shi. Ko meye dalilin haka?
A ra'ayina gaskiya kamata masu irin wannan hali su daina, saboda gaskiya ba shi da kyau. Gwara mutum da ya tsaya a matsayin shi. In kai kyakkyawa ne ka san kai kyakkyawa ne, in kai mummuna ne ka san kai mummuna ne, in kai shiga mai kyau ka san kai mai kyau, in mara kyau ne ma haka zalika a gaya maka mara kyau kai, saboda ka san matsayin da kake. Kar ka zo ka dinga tunanin kai mai kyau ne ko kuma ka yi shiga mai kyau, kana daga nan dai za a iya samun matsala.
Kina nufin dai mutum dai sai ya rinƙa jin baya shi kenan?
Eh mana, gaskiya haka ne, zaka dinga ji babu ya kai, sai mutum ya dinga ma ji kansa yana girma.
To da yake dai yau dai Suda shi ma so yake tabbatar yana da cikakkiyar lafiya, don haka ya matsa ƙura domin sanin koya mutane suke yi wajen sanin lafiyar ƙwaƙwalwarsu.
Muna zuwa asibiti ana yin binciken lafiyar mu, saboda shi bawa in yana zaune gwanda ya dinga zuwa likitoci suna binciken lafiyar, saboda wani zai iya yiwuwa kana da wata lalurar wacce kai ba tare da dan adam ka san kana da ita ba.
Ko kana zuwa asibiti domin a duba lafiyar kwakwalwarka?
A ban taba zuwa asibiti don a duba lafiyar kwakwalwata ba. Saboda irin abubuwa ka san komai kwanciya hankali da natsuwa shi yake kawo shi.
Allah sarki, Allah dai ya ƙare mu da lafiya. Kuma duk da hakan dai Suda bai tsaya ba wajen lalubo wa al'umma mafita, tun da dai hakan aka san shi da shi. Ya dangana da likitan ƙwaƙwalwa Dr. Abdullahi Sarki. Ya kuma tambaye shi wai da gaske ne kowa yana yin hauka na wasu 'yan mintuna a wuni?
Shi matsalar ƙwaƙwalwa ba za a ce wai ga wani specific lokaci wanda za a ce wai mutum zai iya kamuwa da cutar ba. Alal misali, zo dai akwai waɗanda ana alakanta su da idan mutum ya kai shekara kamar 20 zuwa 25, wanda in gada zai iya faruwa wannan lokacin zai bayyana idan yana da ciwon ƙwaƙwalwa. Wanda zahiri yanzu tunda zamani ne ya zo mana na shaye-shaye, ko mata ko maza ko yara ko manya ko tsofaffi, duk wanda ya shiga wannan harka ta shaye-shaye da yiwuwar Kwakwalwarsa ta iya damuwa ko kuma ta lalace, ko kuma mutum ya kasance haifarsa aka yi da shi matsalar, ma'ana ya gada kenan, ko kuma wajen haihuwar ne aka samu matsala kansa ya bugu, ko hatsari wanda kin ga ba za a ce akwai shekaru na haihuwa kai tsaye wanda za a ce sai mutum ya kai wannan shekarun zai samu wannan matsalolin ba.
Likitan ya kuma ƙara da faɗin dalilan da ke sa ƙwaƙwalwar mutane ta samu ɗan taɓin hankali lokaci zuwa lokaci.
Ciwon ƙwaƙwalwa idan mutum yana da shi, za ga tsince-tsincen da zai ringa yi, ko kaya da zai ringa sawa, ko kuma kwalliya ma sama da ka'ida ba a daidai lokacin da ya kamata a yi ba, za a iya cewa mutum yana da ciwon ƙwaƙwalwa. Alal misali, kamar yanzu ana cikin matuƙar zafi, sai mutum ya zo ya ɗauko babban riga kamar guda uku ko 10 ya sa da wando, ga rawani ga waye, ana cikin zafi kenan. Kin ga wannan kai tsaye za a ce yana da matsala a kwakwalwarsa, saboda babban rigar ba ita ce matsala ba, amma yanayin da ake ciki ya saba wa al'adar wannan lokacin. Ko kuma misali ana cikin sanyi, amma sai a ga mutum ya ce shi haka zai ringa yawo, ya cire kayansa, ko kuma ya ce gabaki ɗaya zai share filin idi gabaki ɗaya shi kaɗai, ko kuma ya ce titi yayi da zai wanke, ko kuma ya ce zai tsintsince komai. Wannan tabbas za a ce alamu ne na kwakwalwarsa da damuwa. Kuma ba wai cewa za a yi sai wani abu ya faru za ka je duba lafiyar kwakwalwarka ba. Ko da yaushe za ka iya zuwa ka tattauna da su domin su baka shawarwari, su duba lafiyar kwakwalwarka, su gaya ma abubuwan da ya kamata ka ci da abubuwan da ya kamata ka guje su, kamar na shaye-shaye da yanayin baccinka wanda ya kama da yawansa, awanni nawa kake yi, fatan ɗin baccin ma gabaki ɗaya, duk ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa a taƙaice dai wannan.
Kai to Allah ya ba wa kowa lafiya. Allah sarki, aiko dole mu bazama lokaci zuwa lokaci domin tabbatar da ingancin lafiyar kwakwalwarmu. Allah ya ƙare mu da lafiya. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Wannan batu dai mun wallafa shi a shafinmu na Facebook da na FM Kano, kuma an tafka muhawara a kansa. Muzambil Ibrahim ya kasai in ka shirya gare ka.
Za mu fara da saƙon Abdullahi Waziri Zawacike da ke cewa ina kula da lafiyar kwakwalwata, yayin da ɗan haruwaru ƙofar Wambaiko ke cewa matakin da nake ɗauka shine rage yawan tunani da kuma abin da ya fi ƙarfin kwakwalwata. Aiko sai dai addu'a domin iya tension ɗin tsadar kayan masarufi ma ya ishi mutum ya susuce. Sako daga Maryam Wura Bogga. To Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. A lafazin Abubakar Kabiru Lambu, yayin da Abubakar Musa ke cewa Allah ya baiwa kowa lafiya mai amfani. Shi ku Abubakar Cigumin ka cewa ina shan rake kullum da safe kafin na ci komai, yayin da Sule Yusuf Kada muke cewa alhamdulillah, masha Allah, lafiya ta kalau. Rage sauti ga kunnuwa domin samun lafiyar kwakwalwarmu daga Muhammad Zangi Musa. Bana ɗora wa kaina damuwa, ina zama a kodayaushe cikin tension. A lafazin Adnan Sallabawa Munjibir, yayin da A Sarina ke cewa to fa har ma da wata ranar ƙwaƙwalwa ta duniya, mu dai Allah ya kare muna yi nan. Sai kuma Muhammad Lawan Aminu da ke cewa yawan karanta Alkur'ani mai girma nake yi. Ni daga ɓangare na babu wani mataki da nake ɗauka, in ji Harun Suleiman. Aishat Hassan Muhammad ke cewa Allah ya tsare mu daga wannan cuta. Kwamar Murtala Yusuf Zaura ku cewa asibiti nake zuwa domin ita lafiya ita ce matakin farko a kowace harka. Karatun Alkur'ani tabbas shine ma'auninta a lafazin Mansur Kundi Ɗorayi. Ni ko a matakin da nake ɗauka shine gujewa tahin hankali da neman farin ciki a ko'ina daga Muhammad Nasir. Ni dai babu wani mataki da nake ɗauka, in ji Ali mai Chelsea ɗan Maliki. Sai kuma Abdulsamad Jansule da ke cewa ni dai ina rage tunanin cewa a Najeriya nake. Ni dai ina kare kaina ta hanyar kaucewa shan miyagun ƙwayoyi, in ji Aminu Ubala Gaya. Sai kuma Bello Aliyu da ke cewa yanzu kam kowa da tasa matsalar kwakwalwar. Mu karkare da saƙon Lawan mai lafiya da ke cewa wai kowane mataki kuke so mu ɗauka bayan lafiyar mu kalau? To gare ki Aisha, kuma da fatan ke ma kina duba lafiyar kwakwalwarki, ko ba don komai ba kada garin ba da labari ki ce an tsinci rana a cikin farantin taliya.
Sannu kinkan, kai dama ai kana zuwa duba lafiyar kwakwalwar lokaci zuwa lokaci. Shi isa kake aikinka ba tare da samun matsala ba. Za mu je ofishin kasuwanci mu karɓo saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. An zargi wani tsohon miji da hillatar tsohuwar matarsa bayan ta yi aure da kwana 2 don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Tsohon mijin matar mai suna Abdulsamad Munkaila, mazaunin garin Gargai da ke karamar hukumar Bebeji, an zargi cewa ya amfani da daɗaɗɗen kalamai wajen jan hankalin tsohuwar matar tasa mai suna Rahama Salisu, wacce ita ma 'yar garin Gargai ɗin ce, bayan al'umma da dama sun taru wajen shaida ɗaurin aurenta tare da taya ta murnar yin adaba da zawarci. Sai dai fatin kafin auren ya ci Talata da Laraba aka zargi ya hilace ta ta hanyar yin amfani da wayarsa ta salula, ya kuma yi mata salular domin cikin dare ya rangaɗa mata kira, daga bisani kuma aka neme ta aka rasa, ƙaura iwan bai. Hakan ta sa mijin nata na yanzu, wato Haruna Umar, ya karata gurin 'yan sanda, su kuma suka gurfanar da su a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a kafin mai yaƙi ƙarƙashin mai shari'a Usman Haruna Usman. Kuma ko da ɗan sandan da ke gabatar da ƙara a kotun, Inspector Bashir Haruna Ala, ya karanta musu ƙunshin tuhumar sai suka musa. A nan ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 26 ga wannan wata na 10 na wannan shekara ta 2023 da muke ciki don ci gaba. Bayan kuma fitowa daga kotun, manzanta da tsohon mijin, wato Abdulsamad Munkaila, wanda ya musanta cewa ta kwana a wajensa, amma fa tabbas ya kira ta a waya.
Wallahi bani da wata masaniyar da za ta kawai iya abin da na sani, ta ce min gata tana Gargai. Na ce mata kwanan ki 2 da zuwa da ɗaurin aure ce kina Gargai, ta ce min eh. Kawai sai waya ta ɗauki. Daga haka ba wata magana da muka kare sai garin Allah ya waye, sai aka ce min ana nema na a police station, sai na je police station. To ai an je gidan da ita yana zargina, sai na ce ni dai ga gidan da ta ce ta je a Gargai. Kuma aka je gidan ƴan uwarsu ce, matar ta ce yanzu nan anan ta kwana, amma yanzu nan ta ɗauki kafa ta tafi Kura. Ni ba gidana ta kwana ba, ba ni da masaniyar za ta baro gidan mijinta, a gidan ƴan uwarta ta kwana.
Ita ma Rahama Salisun, wadda tsohuwar mata ce a gurin Abdulsamad Munkailan kuma amarya ba kya laifi a wajen Umar Haruna, ta mana ƙarin haske a kan batun.
Dama na gaya musu akan ga abin da ya zo min da shi. Ina suka ce sun riga sun karɓi magana gurin kunya ne. Su ba su fasa wannan aure ba. Na tuni kuma in dai an yi ba zan zauna. Shine dalilin da isa aka ɗaura auren aka kai ni gida kwana na ɗaya da wuni ɗaya na bar gida, amma ba sa harin shi. Wannan dalilin ne da ya faru a baya, shi yasa na gudu. Ni kawai dan na nan ɓannai kawai daga ta tafi shi ta shiga, amma ni ba kiran shi na ba sai i biyu.
Shi ma angon da aka jawa salula bayan ɗaura aurensa kafin a kai wani lokaci aka zargi an hilaci matar tasa bata kwana tare da shi ba, wato Haruna Umar, ya magantu.
Matata ce na sake ta tsawon wata 8 da rabuwanmu da ita. Sai wani auren kwananta ɗaya da aurenta da ta fita ta tafi wani guri wanda ba a san na ta tafi ba. Ana zargin da cewar ni na ɓoye ta. Yarinyar ta zo da kanta ta ba da bayanin cewar ba ni na ɓoye ta ba. Wallahi kawai ƙazafi aka yi min. Ta kira ni ƙarfe 9:30 na dare take ce min ga ta ta zo Gargai. Sai nake ce mata kwana 2 da ɗaurin auren ki kice kin zo Gargai. Daga nan kawai waya ta sai ta ɗauki.
Kasancewar kotun ta umarni da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali, hakan ta sa aka danƙa su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran halin da ke kotun, Zakariya Abdullahi Kurawa, kuma tuni ya sama musu sabon matsugunni wanda kotun ta musu. Allah kyauta ya kuma saba fa ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, sannan da ƙoƙari Baba Habu. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata da sada ku da Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa.
Hanyoyin samun rayuwar aure mafificiya. Aure wata yarjejeniya ce tsakanin namiji da mace, wadda kowanne ke neman samun biyan buƙata da jin daɗi da ɗayan, tare da gina rayuwar iyali ta gari, wadda ke kaiwa da samar da tabbatacciyar al'umma. Domin samun rayuwar aure mafificiya akwai buƙatar ɗaukar matakai guda uku. Matakin farko, kowanne da ya san haƙoƙinsa da kuma nauyin da Allah ya ɗora masa, sai su yi ƙoƙarin sauke waɗannan haƙoƙi ba tare da sakaci ba, kuma su yi afuwa game da nasu haƙoƙin idan ba su samu ba. Mataki na biyu, sanin hanyoyin samun zamantakewar aure ta ƙwarai, wadda kuwa yana buƙatar sanin abubuwa kamar haka. Abu na farko, sifofi 20 na mazajen ƙwarai. Abu na biyu, sifofi 20 na matayen ƙwarai. Abu na uku, hanyoyi 15 na mallakar miji. Abu na huɗu, abubuwa 20 masu dagula rayuwar aure. Abu na ƙarshe, taimakekeniya da sadaukarwa. Mataki na uku, wato sanin matsalolin aure da hanyoyin kauce musu. Gwargwadon abin da za mu kawo kenan a yau, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani ya sa waɗanda ake yi domin su suna ji kuma suna amfana. Fanninmu na lafiyar jarirai yana duba ne akan ciwon ido amma fa na jarirai, wanda kuma ake tsaka da yinsa.
Salma Hamisu Musa, in kin shirya muna tare.
A ci gaba da kawo muku fanninmu na lafiyar jarirai, a yau ma muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan ciwon ido yadda yake saurin yaɗuwa a tsakanin al'umma.
Yana saurin yaɗuwa nan da nan. Idan yaro ɗaya ya kamo a waje ka gida, sai ka ga duk gidan sai kowa ya kama. Ko idan yaro ɗaya ya kama a ajin makaranta, to duk sauran yaran sai sun kama. To yawanci kuma idan ya fara ja ɗin nan da zafin nan da raɗaɗi da hawayen da yake yi, yara za su ci gaba da shi zuwa kwana 2, 3, 4 har zuwa kwana 5 suna yi. To a hankali a hankali kuma cikin sati kuma sai ka ga sun samu sauƙi. To dama su duk cututtuka da suke virus ne yake kawowa, yawanci da kansu suke tafiya, ba su buƙatar magani. Amma tunda ba za a iya ganin ido a ƙyale shi haka ba, yawanci ana ba da maganin da za a ɗiga a ido, yana taimakawa ya kawo sauƙin jan da sauƙin kumburin da ido yake yi. Sannan kuma mafi amfani a wannan ciwon ido na Apollo shine a ringa wanke idon a duk lokacin da ruwa ya shararo ko kwantsa ta fito, a sa ruwa mai kyau a wanke, kuma kafin a taba shi a wanke hannu, kuma an gama taba shi ma a wanke hannu. Sannan za a iya gasa wa yaron ido da ɗan ruwan ɗumi, amma ba a samu ruwan ɗumi ko da ɗan ruwan sanyi ma za a iya ɗan gaggasa ma yaro ido, to zai samu sauƙi.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Da fanninmu na lafiyar jarirai za mu ja labulan shirin na wannan rana a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ma'azin Musa Ibrahim ne ya sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u ne ya sada ni da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.